Saudiya ta dakatar da yin sallar jam'i cikin masallatai a duk faɗin ƙasar, amma banda haramin Makka da Madina. A jiya Talata ne dai mahukuntan ƙasar suka sanar da ɗaukar wannan matakin tare da yin kira ga musulmi su riƙa yin sallolinsu a gida maimakon zuwa masallaci. Dangane da haka ne ɗazu-ɗazun nan na tuntuɓi Muhammad Sani, wani mazaunin birnin Madina a ƙasar ta Saudiya, inda ya fara da yi min bayani kan yadda suka yi sallar asuba ta yau.
Wallahi yau sallah asuba dai, Allah cikin ikonsa mun tashi cikin wani irin yanayi, dan a gidajenmu muka yi sallah.
To tsawon shekarun da ka yi a can ƙasa mai tsarki, yaya ka ji da wannan abu?
Wallahi abun ya zo da wani iri, amma bai zo da mamaki ba tun da jarabawa ce, annoba ce ta zo daga Allah. Muna dai roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen ta, amma mun ji wani irin abin da ba mu taɓa ganin shi ba gaskiya. Dan daga jiya sallar isha suka sanar duk wata sallah kowa yi a gidan shi. Ni dai a shabbaki na yi sallar isha. Bayan na yi sallar isha da na dawo masallatan anguwanni aka ce ma an sanar kowane masallaci za a rufe shi sai dai shabbaki, wato harami kenan. Mu dai yau a gida muka yi sallah asuba.
To kenan ba a kira sallah ba a masallatai?
Eh, sallah asuba ba a kira ba, amma sallar isha da aka kira jiya ana mai lakabi da cewa kowa ya yi sallah a gidan shi, kowa ya yi sallah a gidan shi.
Na'am, to ya sauran jama'ar gari suka ji da wannan matakin?
Wallahi an ji wani iri, saboda duk abin da mutum bai san shi ba ko bai saba ganin shi ba zai zo da mamaki ko ya zo wani iri. Abin ya zo mana da mamaki, kuma dai muna roƙon Allah ya yi mana.
To kamar an sanar da lokacin da za a sake ba da damar yin salloli a masallatai?
Gaskiya yanzu dai babu wani takamaiman lokaci, an ce dai a dai dakata tukunna a ga abin da Allah zai yi.
Muhammad Sani kenan, wani mazaunin birnin Madina a Saudiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
في بيوتكم.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu
لا